Amin Ibrahim Daurawa, falyatafaddal mashkura.
Ga wani yaro alarama can Okasha ya shigo zai mana karatun Qur'ani da an zo ƙarshe. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah. Mataimakin babban kwamanda, mai girma darakta na Hisba, mai girma Dr. Kajiza mai wakiltan ɓangaren mata a hukumar Hisba, manyan baƙi 'yan jarida, 'yan Hisba, masoya addinin Musulunci, kwamandan Hisba na jihar Katsina, Abu Ammar Muhammad Al-Amin, wanda ya tattake musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina akan a wajen wannan taro na wato wannan rana mai mahimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida, ƙarƙashin jagorancin Profesa Muhammad Borodo da Sheikh Abdulwahab Abdallah da Dr. Sa'idu Dukawa da sauran shehi-shehi da injiniya Bashir Hanan da sauran manyan malamai na wannan majalisa sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi, Allah saka musu da alheri. Sun zauna da ni, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abin da aka fahimta gaba ɗaya, wasu shaiɗanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisba suna ta buge mutane, suna ta raɗa mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗigo da luwaɗi, kamar yadda aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauƙi na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, da sauran da jihar Niger da sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, za ka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai yaɗu a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba, kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaiɗanu. Da shaiɗanun mutane mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba. Kuma da shaiɗanun nan da suka yi shaiɗanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Sun ga yadda gwamna ya karɓi malaman nan hannu biyu. Hisba, gwamna ya ce shi ɗan Hisba ne. Za a kai masa uniform ɗin Hisba ya sa. Kuma ya ce duk abin da Hisba take buƙata ƙofa a buɗe take. To wallahi yana can Saudiya yana aikin haji, wani shaidani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me ake a ƙasa ba. Mu ba ma mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka-tsaki. Abinda za mu tura gwamna wasu lokacin sai su makale. Abinda gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale. Sai zama labarin da za a kai masa akan mu daban, labarin da za a kawo mana akan daban. Da haka waɗannan shaidanu sun ji kunya. Sun ga yadda bai girma gwamna ya ɗauki himanta mu, ya kimanta malamanmu. Kuma wannan abu ba nawa ba ne, ba naku ba ne, na Allah ne da manzansa. Ba abin da aka yi min ni, ba kuma wani abu da ya shafe ni ni a ƙashin kaina. So nake kare mutuncin ku 'yan Hisba. Saboda haka mai girma gwamna ya amince da matakai guda 5 da muka ɗauka, za mu rubuta masa, kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan ɗan Hisba 10,000.
San da wannan ba. Duk abin da ake sayar da shi 10,000, bayan shekara 20 ya koma 100,000. Amma ɗan Hizba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan ba. Wanda suke aiki a hedikwata 15,000 ake ba su. Mu muka tausaya ma muka ce a rage musu kwana 2 na zuwa aiki. Uniform ɗin da kuke gani a jikin 'yan Hizba, za ku gan shi kala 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 kala. Mafi yawa wanda suka ɗinka da kuɗinsu ne. Ɗan Hizba in uniform ɗinsa ya yage ko ya koɗe, baya jira gwamnati ta bashi. Sai ya ɗinka da kuɗinsa saboda yana son aikin. Abu na uku, ana ta koran 'yan Hizba da sunan siyasa. To gwamna ya ce a daina korar kowa. Da haka da yau kada wani ya ƙayo mana list daga local government ya ce zai kori 'yan Hizba. Gwamna ya ce ya yafe muku, ko ku zaɓe shi ko ba ku zaɓe shi ba, ku ci gaba da aikin. Sannan abu na huɗu, makaranta domin koyar da aikin Hizba aikace. Hisba Training School. Ga su wannan majalisa dukkansu manyan malamai ne na jami'a. Sun alkawari za su rubuta mana curriculum da za a dinga yin diploma da NCE da certificate har digirin digirgir za a yi a Hisba. Masu research daga ƙasashe da za su dinga zuwa suna yin research akan Hisba, to yanzu sun samu makarantar da za ta dinga koyar da lamuran Hisba. Wannan kurakurai da kuke gani duk zai wuce. Kuma 'yan Hisba masoyan Allah ne, masoyan manzan Allah ne, masoyan gwamna ne. Sannan kayan aiki, mai girma gwamna mana alkawari za a kawo kayan aiki, motoci, kuma kun ga an fara ma. Duk wanda ya kalli nan, kallin can ka gani, za ka ga motoci ga sunan suna aiki. Ofisoshi ne za a yi guda 40. Nan baya da kuke gani katon masallaci ne wanda Aliko Oil yake yi don hukumar Hisba. Saboda haka wannan abun farin ciki ne. Muna godiya gare ku duka, muna godiya ga duka al'ummar musulmi, tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna. Muna masa godiya. Muna godiya ga manyan malamai wanda suka taso da waɗanda suka yi waya. Muna godiya ga manyan 'yan kasuwa, attajirai, musamman ma wato Alhaji Ɗahir Mangal, wanda ya ce har zazzaɓi yayi. Muna godiya ga wato manyan jami'an sojoji da 'yan sanda da SS da suka ba da rahoto cewa aikin Hisba ya kawo ƙarancin laifuffuka iri-iri a jihar Kano. Wasu lokutan sai a yi sati 2, 3 ba a samu wani babban laifi ba, saboda inda mafakar manyan laifin suke, hukumar Hisba ta je ta tare gurin. Iyaye da yawa suna wa Hisba godiya, 'ya'yansu sun koma gida. Ƙananan yara da ake ɓata su, masu tallan gyaɗa, masu tallan gujiya, masu yawo akan titi, marasa imani suna amfani da wannan suna mai da su karuwai. Wannan su ma Allah ya mana maganin su. Muna godiya ga Profesa Ibrahim Makari, wanda musamman ya taso ya min waya ya ce, "Malam, dan Allah kai haƙuri." Na ce na haƙuri. Ya ce sai na zo da ƙafata. Profesa Isa Ali Pantami zuwa ya samu jagora Kwankwaso ya gaya masa cewa kaffa a bari wannan abin ya ɓaci, domin ba iya na Kano ba ne. Da sauran manyan malamai da duk kun ji sautinsu, kun ji muryarsu, Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Bala Lau, Sheikh abin Abdallah Gadon Kaya, shi ya fi kowa ma damuwa a cikin wannan abu. Da Sheikh Bello Yabo, wanda shi ta ma a cakumo wani kawai a taho da ni, kan ma a jira wani abu. Muna godiya ga jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda abin ya dame shi, da kansa ya bugo min waya. Muna godiya ga SSG wanda ya tashi musamman ya je har gidana, ya ce mai girma gwamna ya turo shi. Kuma muna godiya ga sifika, wanda dama muna taro da su abin ya faru suka katse taron, ya taso musamman ya wakilci duk 'yan majalisar jihar Kano, ya zo ya ce ya zo da sunan duk 'yan majalisa kaf gabaki ɗayansu, sun yarda cewa don Allah a yi haƙuri a daidaita wannan lamari. To muna godiya ga 'yan wato su majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika. Sannan muna godiya ga dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Yanzu muka ƙara gane ashe wannan aikin ba iya na Kano ba ne, ba iya na Najeriya ba ne, duk na duniya ne. Kowa yana farin ciki da wannan aikin na Hisba.
Da haka ɓangare biyu da muka buɗe yanzu, Operation Kauda Baɗala.
Allahu Akbar.
Yana nan an ƙara masa ƙarfi. Wa mai girma gwamna ya ce zai ba da motoci. Ana kawo motocin nan za a rubuta Operation Kauda Baɗala lamba 1, Operation Kauda lamba 2, lamba 3, lamba 4. Sannan ta yani mu gyara, ina Dr. Hadiza. Dr. Hadiza ta fito da wani program, kuma mai girma deputy gwamna ya je da kansa. Ya ga yadda aka tara 'yan mata ana musu kwasa-kwasai. Har an ba mu shawara duk makarantun da suke na boarding na mata da na maza a je a buɗe reshen Hizba a ciki, ana musu wa'azi, ana karantarwa. Sannan hukumar Hizba ta buga littattafai na tarbiyya da koyarwa, a buɗe santoci na koyar da aure da koyar da tarbiyya. Wani ma yana cewa inda zai yi mai girma gwamna ya dawo da cibiyar Kiru ta dawo ƙarƙashin hukumar Hizba. Wannan ma za mu rubuta a matsayin shawara. Da haka a ƙarshe dai muna gode mai girma gwamna. Domin da ya ɗauki shawarin waɗannan da ba a zo wannan gurin ba. Da haka muna roƙon Allah ya Abba Kabir Yusuf albarka, ya tabbatar masa da gwamnatinsa, ya sa masa albarka a ciki, ya kare shi daga sharrin maƙiya. Allah ya masa muwafaka, duk aikin da zai zama dan ci gaban Kano ne, dan ci gaban musulunci. Allah ya ƙara wa waɗanda suke tare da shi, Allah ya ƙara masa mashawarta na ƙwarai, Allah kuma ya masa albarka a gwamnatinsa. Muna godiya kuma ga dukkan 'yan Hizba, ku ci gaba da aikin ku dare da rana. Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulmi. Wassalam. 'Yan jarida da suka zo daga ko'ina muna musu godiya, sun ba mu haɗin kai sosai, sun yaɗa wannan abu a tsakanin jiya da yau. Dukkan wani fitintunu jiya Allah ya wanke su. Allah ya wanke waɗannan fitintunu. Domin abin da muka fahimta, wasu sun samu ƙofa su shigo da fitina. In ba haka ba, ya za ka je ka buga fastan Malam Daurawa ka ce wai 2027? Wani ma wai har waƙa yayi wai malam zo ka cece mu. Duk kai daga ji wannan kasan fitina ce. Me ya haɗa malam da harkar wannan? Malam baya sha'awar siyasa. Malam baya sha'awar takara. Ba abin da malam yake sha'awa a duniya irin ya zama a Hizba. Ba abin ko ina Hizba ko bana Hizba, fata na Hizba ta ci gaba, dan na san amfanin Hizba tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin Hizba har zuwa yau. Na san tasirinta da amfanin da za ta yi wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Saboda haka ba mu da ra'ayin siyasa, ba mu da ra'ayin shiga siyasa, ba mu da ra'ayin takara, ba mu da wannan ra'ayin kwata-kwata, ba layi mu ba ne. Mun gode wa Allah da ya mu almajirai. Ko muna roƙo ya raya mu almajiran nan kuma ya karɓi mu a hanyar almajirci. Saboda haka duk ɗan siyasa su kwantar da hankalinsu, ba mu da wannan, kuma duk wanda ya wannan in ƙauna ce ko soyayya ce ya je ya yi ta inda ya kamata, amma mu a bar mu almajiranmu mu ci gaba da faɗakar da al'umma da kira a komawa Allah da manzansa, a komawa musulunci. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wannan kuma abu da aka yi, Allah ya sa ya zama alheri ga gwamnatin jihar Kano da gwamnan jihar Kano da al'umman jihar Kano da al'umman Najeriya baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah kuma ya ba mu rayuwa mai kyau, Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya ba mu makoma mai kyau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، إن الله عليم بذات الصدور.
Masu aikata baɗala, an ba ku muhula na sati 2. Hisba ta tanadi fom, sunansa "Na Tuba Na Daina". Duk wanda yake so Allah ya jarabce shi da faɗawa cikin wata fitina, yake son ya tuba, a kaiwa mai girma gwamna ya taimaka masa da jari, ya taimaka masa da sana'a, wanda zai koma makaranta a mai da shi makaranta. Mun buɗe wannan ƙofa har zuwa mako 2. Hisba ba za ta kama kowa ba a mako 2n nan, amma ko ba ƙyale kowa za ta yi ba fa. Yawwa. Saboda haka, kar ku ce an ba ku dama ku cashe. Wannan sati 2n na ba da dama ne ka zo da kanka, in ka shigo Hisba ba za a kama ka ba. Ka ce ni ne mai aikata kaza ɗin nan. Kuma abin mamaki, ina yaron nan, akwai 'yan TikTok sun siyo mota yanzu sun rubuta mata Hisba Kau da Baɗala. J Town. J Town sun zo da mota, na so su iso, su a cikin TikTok suke, za su taimaka Hisba wajen kau da baɗala. Sun siyo mota sun rubuta mata Operation Kau da Baɗala Hisba. Na so a ce sun ƙaraso da motar, suna hanya ko? Su ƙaraso da motar ku ga cewa wannan aikin na Hisba har 'yan TikTok ɗin mafi yawansu sun yarda su taimaka mana domin a tsaftace abin da ake na ɓata tarbiyyar yara. Saboda haka Dr. Mujahid yana nan, yana sa muku ido. Operation Kau da Baɗala zai ci gaba. Amma ku zo ofishinsa nan da sati 2, ka zo ka karɓi fom ka cike, ka ce na tuba na daina. Me sunanka, me garinku, mecece unguwarku, wace sana'a kake, ka yi karatu, kana son ka tuba, me yasa kake son ka tuba, me kake yi a da, wane shaye-shaye kake, ka bari ka tuba, shikenan, me kake so gwamnati ta yi maka? Jari ko sana'a ko makaranta, in ka rubuta su za mu tattara mu kai wa gwamna cewa ga 'ya'yanka, ranka ya daɗe. Duk waɗannan da Allah ya jarabce su, amma yanzu Allah ya shirye su sun tuba, ga sunayensu, mai girma gwamna, ga 'ya'yanka, kai ka faɗi abin da za a yi musu. Abin da za mu kenan a matakin farko. Idan wannan lokaci ya wuce, mutum bai kawo kansa ba, bai zo ya tuba ba, to shikenan, Operation Kau da Baɗala plus, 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 plus. Insha Allah, wassalamu alaikum.
Mai girma babban kwamanda ya gama magana.